Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda aka saba, suna na Yakubu Ahmed, wanda kuka fi sani da Yaxio. In wannan shine farkon zuwan ka tashar mu na Sardauna TV, ka danna mana subscribe, ka danna alamar kararrawa. Ta nan ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukan. Muna cikin shirinmu mai suna Tsarabar Fim. Tsarabar Fim shiri ne wanda muke kawo muku tsokaci akan fina-finanmu na Hausa na gida da na waje. Muna cikin shirin fim ɗinmu mai suna Labarina, wanda Aminu Saira shine ya ɗauki nauyin fim ɗin, sannan kuma shine darakta. A tare da ni akwai
Khadija Bauchi.
Malama Khadija, muna miki barka da zuwa. A wancan karan, Malama Khadija, mun tsaya ne a wajen, ban manta ba, wajen ɗabi'un maman su.
Babanta. Mamanta ne ko?
Ɗabi'un mamanta, yanda yanayin yanda bayan dawowar baban Sumayya, yanayin yawa yanda ta karɓe shi yawa da kuma yanayin reaction ɗin shi. Amma kuma na ga kin raja'a da abin da maman Sumayya ta yi.
Yes, daidai ne.
Ta yi daidai.
Eh, gaskiya.
Menene daidai ta a cikin wannan lamarin? Me ta yi wanda ya zama miki daidai, kike jin cewa daidai ne, kuma kika ji ya burge ki da har kika yarda cewa daidai ne?
Malam ya ai ko kai da kake namiji, tunda kuna goyon maza 'yan bayan maza 'yan uwanku, ko kai abin da Mama Sumayya ta yi ya kamata ya burge ka. Mutumin nan fa tafiya ya bata da goyon ya. Ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, 10 ba, ba 15 ba. Da ya dawo kuma kawai sai ta buɗe mishi baki ta karɓe shi irin miji ya dawo, ai ba zai yiwu ba ai. Amma kuma daga ƙarshe ai kaga ta haƙura bayan ta ja shi a ƙasa. So abin da ta mishi bai kai wanda ya mata ba. To ka gani? So ta yi daidai kuma ni ce zan yi fiye da haka.
To, mu tsallako rayuwar Mahmud. Mahmud ya so Sumayya. Amma kina ganin cewa soyayyar da Mahmud ya yi wa Sumayya soyayyar gaskiya ne, ko kuma a'a, akwai abin da ya canza Mahmud?
Mahmud, wanne ne ma a cikin samarin nata Mahmud?
Shi ne asalin wanda take so.
Da kuma
Lukman, a'a. Mahmud dai na farko wanda Wanda aka ce ya mutu.
Wanda take so. Eh, gaskiya ita tana son shi da gaske, amma shi ba son da gaske yake mata.
Nisa.
Haka. Ai a zahiri ma ya nuna ba bai wani yana dai son ta, yana kishin ta, amma gaskiya ni ba zan iya irin wannan soyayyan ba, malam ya. Kawai azaba ne a cikin wannan soyayyan yake bata. Allah walar da ita yake yi. Kai, ni bana goyon bayan wancan soyayyan.
Amma a tsaya, lokacin da ya samu ɗaya budurwar tasa wanda take ɗaukan ɗawainiyarsa, yayin da ya juya wa Sumayya baya, to an ce duk wanda kake so shi kake kishi. Yana kishin Sumayya.
Na ƙarya kenan.
Akwai kishi na ƙarya?
A akwai na ƙarya, akwai na munafunci ma wallahi. Sai ka ga mutum, za ka ga saurayi yana neman budurwa, sai ya tafi ya je ya aure wata. Kuma bata isa ta tsaya da wani ba, kaga munafunci kenan wannan. Kishin munafunci kenan.
In dai har kana in dai har kana in dai har kana so, to ka aura.
Sai inda ke mata. Sai Yawwa, in kana so na ka aure ni a yanda nake. Amma no need kana tare da ni ka je ka aure wata, kenan ita kake so. Ni kuma ka zo kana kishi a kaina. Wallahi sai na zabga maka ma.
A ɗabi'ar Malam Bahaushe, irin soyayyar Mahmud da Da Sumayya, wasu abubuwa ne wanda kika yarda cewa a cikin soyayyar Malam Bahaushe ana samun su?
Sumayya. Eh, abubuwa kusan abubuwan da suke faruwa gaba ɗaya ana samun su. Ita Allah ne ya jarabce ta da san shi da ƙaunarsa. Asali ma ka san idan mace tana son namiji, ko ya yi kuskure ba ta gani. To the same thing ne. Abin da yake faruwa tsakanin su kenan, ba ta ganin kuskuren shi. Sai dai na kusa da ita su gani, kamar ƙawarta. Da dai ita ke ba ta shawara akan wasu abubuwa, amma sai tana ganin kamar ita ba ta son saurayin nata ne. Yana faruwa ma a tsakanin mata ma yanzu haka. Sai ka ga saurayi yana azabtar da ke, kuma ke kina masifan sai shi, ba kya ganin laifin shi. Ƙawarki da take tare da ke, ita kuma da yake ita idan ta bai rufe ba, tana ganin laifin nashi kuma har tana gaya miki gaskiya. Amma saboda son da kike mishi, idan ta gaya miki gaskiya sai ki ji ba daɗi.
Ba da
Shi kuma baya fahimta.
Wayan ce so hana ganin laifi.
Eh, haka ne.
To kar Allah ya haɗa mu da
Da irin wannan soyayya, amin wallahi. Gaskiya.
A fim ɗin Labari Na, fim.
Fim ɗin ya zo da abubuwa kamar guda biyu, ko in ce ya zo da sashi guda biyu. Sashin farko sashin su Sumayya da su Muhammad da wannan. Sai sashi na biyu. Yadda aka kasafta labarin ne ya burge ki da yadda aka kasafta labarin, tunda an ce labari na ne, wannan yana bada labari ne, wannan yana bada labari. Menene ya burge ki a yadda aka kasafta labarin haka gida biyu, a taɓa nan, a taɓa nan?
Abin da ya burge ni lokacin da Presido one time ya nutsu ya zama mutumin kirki, ya zama nagari. Sannan abu na biyu da ya burge ni, irin soyayyar da Abba yake yi wa Sumayya. Irin wannan soyayyar shi ko wata mace take fatan samu.
Ba wai entirely fim ɗin da ya burge ki ba. Yanda yanayin aka kasafta fim ɗin, kisan ana cikin wannan labarin ne sai a katse, sai a shiga wannan.
sai aka
To yanayin salon yadda Aminu Saira ya ɗauki wannan ɗin.
Gaskiya shi is really try, ya yi ƙoƙari sosai kuma aikin shi yana kyau.
Ni burge ki to a ciki? Yanayin tsarin.
Complete Aikin da yake yana burge ni gaskiya. Saboda ni an jima ba a yi fim ɗin da ya shiga raina irin Labari Na ba, kuma har nake tsaye zama in kalle shi.
In aka ce ki ba ma Labari Na maki, maki nawa za ki ba su?
95%.
Yawwa, a ɗauka da ki ce 100 ne, ce to ba a samun 100. A fim ɗin Labari Na akwai abokanan, mu koma kan mahaifin Presido. Kina ganin a yanayin al'ada na Malam Bahaushe, kina da za a iya samun mahaifi irin mahaifin Presido?
Akwai da yawa.
Idan kuma aka same shi da irin wannan halin, kina ganin cewa zai iya jure irin halayyar Presido?
Akwai. Ai iyayenmu suna da haƙuri a kan Ƙwarai.
A Malam Bahaushe? Cikakken Bahaushe?
Wallahi. Akwai.
Dalili?
Akwai da yawa wanda suke faruwa da ma wanda ma na sani ne. Za ka ga yaron yana kan ba daidai ba, amma suna iya ƙoƙarin su ga cewa ya dawo kan hanya. Kuma abin da yake wanda kai kana ganin ba za ka iya jurewa ba, kai ne shi a matsayin shi na mahaifi zai iya jurewa. Yana yin addu'a kuma yana yi da kuɗin shi da lafiyar shi duka yana yi. Wata rana sai ka ga Allah ya kawo canji kamar yadda ya kawo akan Presido.
To amma kamar yadda na ga bai tsawatarwa wa irin abokan da suke zagaye da shi, sai ina gani kamar goyon bayan su yake.
To, ba goyon baya ba ne. Ni ina ganin kamar a nawa tunanin, inda ai shi ma ɗan shi a fanɗare yake. To non ya zagi ɗan wani, sai ya haɗa duka ya runguma ya ba su tarbiyya. Haka ya kamata dama ya zama. Ba wai ka kyamaci ɗan wani ba saboda kai ya ɓata maka ɗa ko wani abu, a'a, yadda ya kamata a ce al'ummar Malam Bahaushe sun kasance. Idan yau kika ga yarki da ƙawar da baki yarda ita ba, kar ki ce za ki kyamace ta, saboda ke ma ba wayanki ba ne, ba dabaran ki ba ne. Sai ki janyo ta, ki koya mata halayya irin ta yarki, sai ki kyamace ta. To sai ki haka ya kamata ya zama, ba wai ka dinga kyamas ita ma fa ya ce ko ɗa ne, uwa ce ta haife shi, kuma babu ɗan mahaifin da zai haifi ɗan shi ya so ya ga ya lalace ko mahaifiya. To an haifi mu ne ba a haifi halin mu ba.
Amma A cikin abokan Presido, waye ya fi burge ki?
Shirya mana zuri'a. Cikin abokan shi?
Tsakanin Abali da mene suke kiran sunan shi?
Wannan waye ne sunan shi, na kowa ne ko waye? Gaskiya shi ya fi burge ni. Saboda kuma baka ga da suka tashi shiryuwa ba lokaci guda sai suka shirye tare, har suka zo ma suka fi shi, saboda shi wani lokaci saboda soyayyar da yake wa Sumayya ya so ya dan karkata yi wani abu sai su iya ta. Wannan abin ya burge ni sosai. Kuma mahaifin shi ya burge ni yadda bai kyamace su ba. Kuma kaga sai Allah ya kawo musu shari'a tare. Akwai abokantakan da ake zama kamar jini ɗaya.
Jini ɗaya. Kuma kin ga rashin kyamatan su bai yi ba, sai kuma sai ya zama alheri.
Ya zama
Yanzu inda ya kyamace su, ya nesanta su da shi, maybe abokan da za su sake zuwa jikin shi sai su fi wa'innan ɓaci.
Bayan haka ma kuma ko a cikin zuciyarsu za su ga tunda ai yana kyamata su ne saboda ɗan shi, sai duk abin da za su yi da ɗan nashi wallahi sai sun yi saboda su kuntata wa uba.
Tabbas. In kuma ya ja su a jiki, za su ga to wane yana son mu, to duk abin da wane zai bari mu yi ƙoƙari mu ma mu hana shi.
Haka ne.
To Allah ya haɗa mu da abokai na gari.
Amin ya Allah.
A kar ku manta kuna tare da tashar mu na Sardauna TV, tare da ni akwai Khadija Bauchi, ni Yakubu Ahmad, ni nake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Tsarabar Fim. Muna cikin fim ɗinmu mai suna Labari Na, kuma za ku iya ba mu gudunmawar ku a comment section. A Malama Khadija, a fim ɗin Labari Na, Ya zo da wani salo na daban wanda ya saba wa kamar irin sauran fina-finan. Yawancin fina-finan za ki ga ana ɗauko irin al'adu irin kamar na waje haka, amma kuma fim ɗin Labari Na sun tsaya tsayin daka akan al'ada na malam Bahaushe. Wani irin jin daɗi kika yi da irin wannan abu da suka ɗauka na ganin cewa sun tallata al'adu irin na malam Bahaushe?
Gaskiya wannan abin alfahari ne, ba ma gani ba, duka al'ummar mu ta Hausa. Because duk abin da za a yi a fim, kamar yadda nake faɗa, faɗakarwa ne. Kuma duk abin da kaga an yi yana faruwa. To dan Allah dan Annabi, iyayenmu da ƙannenmu da yayinmu, kamar abin da ya sa nace da ƙannenmu da yayinmu, abin da ke faruwa a gidan Sarkin Gabas, kaga kamar ƙanne ne da yayi duka. Dan Allah dan Annabi, kar a kasance za a ɗauki irin wannan rayuwar, saboda ba abu ne mai kyau. Duk abin da aka ce an haɗa auratayya, an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ko mun aibin mutum ba za a kyamace shi ba, sai dai a ja shi a jiki. Yawwa, haka zalika iyayenmu.
To, Alhamdulillah, yau a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Tsarabar Fim.
Allah ya samu dace.
Ku kasance da mu a shiri na gaba domin ganin yadda da mu tsunduma cikin fim ɗin Labari Na. Da yanzu muka fara. Fim ɗin Labari Na tana da zuwa don ganin cewa yadda za mu tsunduma tsundum a cikin shirinmu na gaba. Ku kasance da mu zo mu yi labarin mu kuma da ki ba ku labarin ki, zan ba da labari na. Ku kasance da Sardauna TV.
The Sardauna TV.
Hausa